Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, abin da huɗuba ta yi bayani a kan shi, bayan godiya ga Allah da yabo a gare shi da salati da sallama ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Mu sani cewa jin tsoron Allah wannan shine wasiyan da Allah ta'ala ya yi ma bayin shi. Ita ce wasiyar da Allah ya yi ga al'ummomi na farko kuma ya yi ga na ƙarshe. Don haka ya ce, walƙada wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Haƙiƙa mun yi wasici ga waɗanda aka ba littafi na gabaninku, kuma mun yi maku wasici da cewa ku ji tsoron Allah. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa yana daga cikin ni'imomi masu girma, babban ni'ima, ni'ima wadda da yawa daga cikin mutane suna rabkana game da girman wannan ni'ima da kuma girman sha'aninta. Wannan ni'ima ita ce ni'ima ta lokaci wadda Allah ta'ala yake bamu. Mu sani cewa lokaci jari ne na ɗan adam, musamman ma musulmi. Mu sani cewa, ‘yan uwa musulmi, lokaci yana daga cikin mafi tsadar abin da Allah yake ba ɗan adam. Amma tare da haka, da yawa daga cikin mutane suna tozartar da lokutansu, suna ko in kula da damammakin da Allah yake ba su. Za ka samu mutum ya ɓannata lokacin shi cikin abin da ba ya da amfani gare shi, ko amfani na duniya ko amfani na lahira. Ka abin da ya yi wannan ma shine ka sami mutum yana ɓata lokacin shi a cikin ayyuka na saɓon Allah. ‘Yan uwa musulmi, mu musulmi mu ne ya fi dacewa a ce mun san mahimmancin lokaci sama ga kowa, saboda mu gaba ɗaya addininmu ya ɗaure mu ne tare da lokuta. Salloli da Allah ya farlanta mamu su, ya farlanta su ne akan lokuta, suna tahiya tare da lokaci. Da lokacin da ya dace ka yi, ya yi ka ƙiya kuma ba ka da uzuri da gangan ka ƙiya, to ko ka yi Allah bai so. Allah ya sa azumin Ramadan wanda muke tare da lokaci muke yin shi. Idan lokacin yin shi ya zo ka ƙiya ƙiri da muzu, sai daga baya ka zaɓi wani lokacin daban kai, Allah ba ya ƙauna, idan ba wani uzuri ke gare ka ba na shari'a. Zakka da muke fitarwa, ‘yan uwa musulmi, tare da lokaci Allah ya tsara mu ita. Idan ba lokacin da ya dace ba ka yi, in kai ka yi aikin banza. Hajji da mutane suke aiwatarwa, ‘yan uwa musulmi, da umara, duka tare da lokaci ne ake gudanar da shi. To idan muka kalli ayyuka da dama na ibada namu gaba ɗaya, za mu ga Allah ya sanya alaƙa mai girma tsakaninsu da lokaci. Wannan kaɗai ya isa ya zamo faɗakarwa da karantarwa gare mu mu musulmi, mu gano mahimmancin lokaci da darajar lokaci. Domin Allah zai ce a lokaci kaza yake so a yi kaza. Idan lokacin yayi sai baka yi ba, sai ka sami wani daban, to bai karɓa. Kaga ba ƙaramin darasi bane ga musulmi. Ka hi kowa sanin mahimmancin lokaci da ƙimar lokaci, ba a barin aikin yau har gobe. Wannan kuskure ne. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa a cikin Alƙur'ani mai tsarki, wajaje masu yawa Allah ya yi rantsuwa da lokaci cikin Alƙur'ani. Wannan rantsuwai kuma da Allah ya yi a wajaje masu yawa kuma ya ta maimaitawa, yana nuna mamu girman sha'anin shi lokacin. Allah ta'ala ya ce wal asri, ya rantse da zamani, innal insana lafi khusr, lalle ɗan adam yana cikin asara. Ya fara gabatar da rantsuwa da zamani saboda cikin zamanin ne za ka iya samun riba ko ka iya yin asara. A cikin zamani ne za ka iya yin amfani da shi ka zama mutumin kirki makusanci ɗan aljanna, ko kuma ka zama hallakakke taɓaɓɓe ɗan wuta. Shi yasa ya fara gabatar da shi, sai ya ce lalle ɗan adam, ma'ana duk mai karɓa sunan ɗan adam to yana cikin asara. Babu wanda zai hita sai wanda Allah ya hidda. Allah ya hudda bayan shi, ya ce illal ladzina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suke aikata ayyuka nagari, wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, kuma suka yi wasici game da haƙuri, suka yi wasici game da gaskiya.
'Yan uwa musulmi, duk wanda bai ji ya hita ba daga cikin wannan asarai, to yana cikinta. Domin Allah da ya ce ɗan adam, wannan aya ce da take karɓan dukkanin ɗan adam. Kowane ɗan adam yana nan yana asara ne. Sai Allah ya ce waɗanda kaɗai ba su yin asara su ne waɗanda suka yi imani, kuma bayan sun imani suke aikata ayyuka na ƙwarai a cikin lokutan da Allah ya ba su, sannan suke ma junansu wasiya da gaskiya, sannan kuma suke yin wasiya da haƙuri. Su kaɗai ne aka ware. ‘Yan uwa musulmi, wannan sura za mu ga Allah ya karantar da mu girman lokaci da mahimmancin lokaci a wajen shi. Haka ma wata sura Allah ta'ala ya ce wallaili idza yaghsha. Allah ya yi rantsuwa da dare idan ya lulluɓa. Sannan ya ce wannan hari idza tajalla. Ya yi rantsuwa da yini idan ya bayyana. Wannan rantsuwa da Allah ta'ala ya yi da dare da yini, shi kan shi babban darasi ne da yake nuna mahimmancin lokaci. Lokaci shine gurbi wanda ɗan adam zai yi aiki a cikin shi, kuma ɗan adam abin tambaya ne akan kowace ƙyabtawa da ta gudana a cikin lokacin shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, digadigan ɗan adam ba za su gushe ba daga wurin Allah ranar alkiyama har sai an yi mai tambaya akan abubuwa guda huɗu. Na farko, za a tambaye shi akan rayuwar shi. Allah ya baka rayuwa, shekaru na zuza shekaru, watakila 30, watakila 40, watakila 50 ko 60 ko 70. Mi ka aikata, wace riba ka ci da wannan lokacin da Allah ya baka? Sai ka yi bayani gaban Allah, lokacin da Allah ya baka na rayuwa, wani amfani ka yi da shi. Na biyu, za a tambaye ka game da yarintarka, a ina ka tafiyar da ita. A lokacin da kana da ƙarhi, kana da yarinta, kana saurayi, kana jin ƙurciya, wani irin amfani ka ci da wannan ƙarhin da Allah ya baka kamin lokacin rauni da lokacin kasawa? Wace irin moriya ka ci da wannan lokacin naka na yarinta? Tambaya na gaba, za a tambaye shi akan dukiyar shi, ina ka samo, ina ka kashi. Inda ka samo hanya ce wadda ta dace. Dala da taro da sisi, sai an tambayi mutum ina ka samo. To wani ya ma samo amma ba shi ya kashe ba, amma kuma shi za a tambaya akan haka. Don haka Allah ta'ala zai tambaye ka game da dukiyanka, ina ka samo ta, sannan kuma ina ka sanya ta. ‘Yan uwa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tambaye shi game da ilimin shi, wani irin aiki yayi da ilimin shi. Allah ya ba shi ilimi, mi ya aikata da wannan ilimin nashi?